Gwamnatin jihar Kano ta sanar da dakatar da dukkan wasu naɗe-naɗe a masarautun Kano guda biyar. Gwamnatin ta sanar da hakan ne ta cikin wata takarda mai ɗauke da sanya hannun babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano, Alhaji Ibrahim Muhammad Kabara, a madadin kwamishinan ƙananan hukumomi kuma mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin ta ba da umarnin ne ga dukkan masarautun jihar Kano da lalle su tsayar da ci gaba da naɗin hakimai har sai gwamnati ta ba da umarni. Haka kuma takardar ta ce dakatarwar ta shafi duk wani naɗin sarauta ko ƙarin girman sarauta ko kuma wani abu makamancin haka har sai sun sami izini daga ma'aikatar ƙananan hukumomi da sarautun gargajiya ta jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta musayar kalamai a tsakanin ɓangarorin al'ummar jihar, sakamakon yadda wasu ke kiran a soke masarautun Kano guda biyar a dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, yayin da wasu suke adawa da hakan, inda suke kira da a bar musu masarautun. Idan mun yi muku bitar yadda wasu daga cikin masarautun jihar Kano suka yi naɗe-naɗe a ranar 27 ga watan Janairu, jaridar GTR Hausa ta rawaito muku cewa mai martaba Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim ya ɗaga likafar Yariman Gaya Alhaji Aminu Ibrahim Gaya zuwa sabon ɗan iyan Gaya. Haka kuma sarkin ya amince da naɗin Alhaji Gali Ibrahim Khalil matsayin sabon ɗan kadan Gaya. A matsayin sabon ɗan kadan Gaya, inda sarkin ya kuma naɗa Alhaji Nusa Aliyu Gaya a matsayin sabon Yariman Gaya. Sanarwar sabbin naɗe-naɗen da sarkin ya yi ta fito ne ta cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran masarautar ta Gaya, Hawal Musa Yola, ya aiko wa jaridar GTR Hausa a waccan rana. Sarkin kuma ya buƙaci sabbin hakiman nasa a wancan lokaci da su haɗa kai da al'ummominsu wajen kawo masarautar Gaya ci gaba. Haka zalika, a ranar 29 ga watan Disamba shekarar da ta gabata, jaridar GTR Hausa ta rawaito muku yadda Sarkin Gayan ya naɗa sabon bunin Gaya da bardan Gaya. Masarautar Gaya ta sanar da naɗin ne ta cikin sanarwar da jami'in yaɗa labaran masarautar Awal Musa Yolan ya aiko wa GTR Hausa. Sarkin ya naɗa Alhaji Abdulmanafi Nusa Sarina a matsayin sabon bardan Gaya da kuma Alhaji Bello Halilu a matsayin bunin Gaya. Haka zalika, a ranar 10 ga watan Fabrairu, jaridar GTR Hausan ta kuma rawaito muku cewa mai girma ɗan gori Gaya Alhaji Abdulkadir Galadima ya tabbatar da naɗin hakimansa guda 15 a gidansa da ke Shagogo a ƙaramar hukumar ta Gaya. Sanarwar naɗin da ɗan goruban Gayan ya yi ta fito ne ta cikin sanarwar jami'in yaɗa labaran masarautar Auwalu Musa Yola, wanda ya aiko wa jaridar GTR Hausa. A yayin naɗin da ɗan goruban ya yi, ya ce ya naɗa hakiman ne bisa cancantar su. Da aka naɗa a waccan rana sun haɗar da Muhammad Rufa'i Galadima Ojodo a matsayin wakilin ɗan Goruba, Umar Bello Bardan ɗan Goruba, Salisu Madaki Madakin ɗan Goruba, Barak Rufa'i ɗan Biran ɗin ɗan Goruba. Sauran su ne Sagir Ma'azzam Maji Daɗin ɗan Goruba, Mu'awiya Galadima ɗan Iya, Muhammad Sani Musa ɗan Isa ɗan Goruba, Muhammad Wada Bashir Sayin ɗan Goruba, Hayatu Yunusa Hassan Shatiman ɗan Goruba, Jini da Awwalin Malami ɗan Amar, Baharo Dilawa Tafida, Suyiɗi Sabo Garkuwan ɗan Goruba, sai Abdulhamid Ahmad ɗan Biran ɗan Goruba. A ƙarshe dai tuni ƙungiyoyi da ma ɗaiɗaikun mutane suke ci gaba da bayyana matsayarsu na a soke masarautun, wasu kuma na cewa a bar musu kayansu. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.